Masu sauraro, barkanmu da wannan yammaci, ga kanin labaran duniyar. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin gudanar da bincike don zaƙulo waɗanda suke da hannu a munanan hare-haren da 'yan ta'adda suka kai a wasu garuruwa a jihar Filato, inda suka kashe mutane fiye da 100. Gwamnatin jamhuriyar Nijar za ta sake nazarin baki ɗayan yarjejeniyoyin tsaron da suka rage tsakaninta da ƙasashen Turai. 'Yan sandan jamhuriyar Congo kuwa daƙile yunkurin 'yan adawar ƙasar suka yi na gudanar da zanga-zanga ta nuna rashin amincewa da sakamakon zaɓen shugabancin ƙasar da aka yi cikin makon jiya. Ana ci gaba da zaman ɗarɗar a Lisham Hwashanat da ke karamar hukumar Bokkos a jihar Filato ta tsakiyar Najeriya bayan wasu hare-hare da aka kai kan wasu ƙauyuka da ke kewaye da yankin. Ko da yake bayanai, wato bayani daga shugaban karamar hukumar Bokkos ɗin Monday Kasa, sun ce ana zargin makiyaya ne ke kai waɗannan hare-hare, duk da cewa babu cikakken bayani akan dalilin nasu. Ga Rukayya Abba Kabara ɗauke da cigaban labarin.
Bayanai na nuna cewa ko da safiyar yau an sami wasu sabbin hare-hare a ƙauyukan da ke kewaye da ƙauyen da 'yan ta'adda suka farmaka a ƙarshen makon jiya, lamarin da ya halaka mutane kusan 120. A cewarsa, shugaban ƙaramar hukumar ta Bokkos Monday Kasa ya ce har yanzu al'amura ba su daidaita ba, la'akari da zaman ɗarɗar da ake yi.
An yi ana ta ba da haƙuri, amma har yanzu da akwai damuwa, domin yau ɗin nan akwai ƙauyuka guda biyu wanda an ta rikici a yau ɗin nan.
Ya ce kawo yanzu an fara tattara alƙalman 'yan gudun hijira, kuma tuni aka fara ba su tallafin kayan abinci da magunguna a inda suke samun mafaka a nan cikin garin na Bokkos.
Gudun hijira yanzu sun taru a cikin nan garin Bokkos, akwai IDP camp wanda suke nan. A gwamnatin mariga mun yi ƙoƙarin mu mu samu masu abinci da abun sha, su muna ƙoƙarin samun sutura.
Wannan da yana zuwa ne a daidai lokacin da mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima ya ziyarci ƙauyen da lamarin ya faru don yin ta'aziyya a madadin gwamnatin tarayya, da kuma alkawarin samar da cikakken tsaro da samar musu da kayan buƙatu na yau da kullum. Rukayya Abba Kabara, RFI Hausa.
To, rahotanni daga jihar Rivers da ke kudancin Najeriya sun ce akalla mutane 25 suka mutu bayan fashewar sinadaran da aka samu a wata haramtacciyar matatar man fetur da ke ƙauyen Omoko a yankin karamar hukumar Egba Egbema Ndoni. Bayanai sun ce hatsarin ya auku ne a ranar Lahadin da ta gabata bayan da wasu matasa suka fasa bututun mai da nufin satarsa ta hanyar amfani da jarkoki da kuma bokitai, ta asar da suna tsaka da aikatawa gobarar ta tashi. Babban bankin Najeriya CBN ya baiwa abokan hulɗar bankunan kasuwancin ƙasar tabbacin baiwa kuɗaɗensu kariyar da ta kamata, a daidai lokacin da ake ta yaɗa jita-jitar cewa bankin na CBN zai amshe ragamar gudanar da wasu bankuna. Ka misali na ɗauke da cigaban labarin.
A cikin wata sanarwa da mukaddashin daraktan yaɗa labarai na bankin Hakama Sidi Ali ya fitar, ya buƙaci jama'a da kada su firgita, su ci gaba da gudanar da harkokinsu da bankuna kamar yadda suka saba. Sanarwar dai ta biyo bayan rahoton da babban mai binciken CBN Jim Obazee ya fitar, wadda ta zargi tsohon gwamnan babban bankin Godwin Emefiele da yin amfani da wasu kamfanoni wajen mallakar wasu bankuna biyu. A cewar rahoton, Emefiele ya yi amfani da wasu kamfanoni wajen siyan bankin Union daga Titan Trust Bank da Keystone ba tare da bayar da wata shaida ta biya kuɗi ba, zargin da tuni Titan Trust Bank ya musanta. A sakamakon wancan zargi ne dai gwamnatin Najeriya ta dakatar da batun saidawa da kuma miƙa ragamar bankunan har sai an kammala binciken da ya kamata.
To, a Najeriya ana ci gaba da alhinin mutuwar manyan fitattun ƙasar da suka rasu tsakanin jiya Talata da kuma yau Laraba, wato tsohon kakakin Majalisar Wakilan Najeriya Gali Umar na Abba da kuma gwamnan jihar Ondo Rotimi Akeredolu. Marigayi na Abba mai shekaru 65, fitaccen ɗan siyasar da ya jagoranci Majalisar Wakilan Najeriya ta takwas daga shekarar 1999 zuwa ta 2003, ya rasu a gidansa da ke Abuja bayan fama da jinya. Gwamnan jihar Ondo kuwa Rotimi Akeredolu mai shekaru 67 ya rasu ne da safiyar wannan Laraba, shi ma bayan fama da jinya. To, daga Najeriya sai jamhuriyar Nijar, inda mahukuntan ƙasar na soji suka sanar da cewa za su sake nazarin baki ɗayan yarjejeniyoyin tsaron da suka rage tsakaninsu da ƙasashen Turai. Salisu Hamisu na ɗauke da ƙarin bayani.
Cikin wata wasiƙa da ofishin harkokin wajen ƙasar ta jamhuriyar Nijar ya aika wa jami'an diflomasiyyar ƙasashen ƙetare, ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta bayyana aniyar sake duba yarjejeniyoyin da ta ƙulla da waɗannan ƙasashe, musamman waɗanda ke sojojinsu a cikin ƙasar. Ƙasashen Amurka da Jamus tuni suka bayyana fatan ganin an bar su sun ci gaba da barin sojojinsu a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, inda Amurka ke da sojoji 1,300 a yayin da Jamus ke da sojoji 100. A makon da ya gabata, ministan tsaron ƙasar Jamus da ya ziyarci jamhuriyar Nijar ya bayyana fatan ganin mahukuntan mulkin sojan ƙasar ta jamhuriyar Nijar sun bar sojojin ƙasarsa 100 da ke da sansani a Tiliya a cikin jihar Tawa domin ci gaba da horar da sojojin na Nijar. Ƙasashen Belgium da Italiya da sauran ƙasashen nahiyar Turai su ma da ke da sojoji a jamhuriyar ta Nijar a ƙarƙashin shirin EUCAP Sahel na ƙungiyar tarayyar Turai. Za a sake miƙa wa waɗannan ƙasashe wata sabuwar yarjejeniya da za ta tafi a kan sabuwar turbar hulɗa a tsakanin ƙasa da ƙasa. Tun bayan zuwan sojoji kan karagar mulkin ƙasar ta jamhuriyar Nijar a ƙarƙashin majalisar CNSP, sabin mahukuntan na jamhuriyar Nijar ke cike da fatan ganin sun tabbatar da sake dawowar cikakken 'yancin da ƙasar ke da shi tare da kare muradinta.
Ta gaida Muhammad Salisu Hamisu. Limamin addinin Islama kuma ɗaya daga cikin masu adawa da salon mulkin sojin ƙasar Mali, Imam Dikko, ya yi watsi da zargin cin amanar ƙasa da mahukuntan ke masa bayan da ya kai ziyara tare da ganawa da shugaban Algeria a cikin makon da ya gabata. A wani sako da ya fitar ta hoton bidiyo, Imam Dikko ya ce mahukuntan Alger sun gayyaci ilahirin masu ruwa da tsaki ne a lamuran siyasar ƙasar, ciki har da ɓangaren gwamnati, wadda a ƙarshe ta ƙi aikewa da wakilanta. Ga dai kalaman Imam Dikko.
Ne b'a fɛ maliyɛnw ka fɛn dɔ faamu, fɛn dɔw bɛ yen, a fɔ kuma a sera.
Ni abin da nake so shine ya kamata al'ummar ƙasar Mali su fahimci wani abu. Akwai abubuwa da dama da lokaci yayi da ya kamata a fayyace wa jama'a su. Ni ba zan taɓa kasancewa a cikin waɗanda ke cin amanar wannan ƙasa ba. Wace riba zan ci idan na yaudari ƙasar Mali? Ya kamata a ce kamar yadda na zo a nan Algeria, su ma wakilan gwamnati su kasance a nan. Amma lokacin da suka fahimci cewa an gayyace ni, sai suka yanke shawarar ƙin halarta. Daga nan sai suka ɗana min tarko. Lokacin da na iso a nan, sai masu magana da yawun gwamnati suka fara cewa Imam wanda ke hulɗa da 'yan tawaye har ma yana raba musu kuɗaɗe, shi ma yana a can ƙasar Algeria. Gaskiya akwai abin da ban fahimta ba, kuma ina buƙatar amsa a kai. Shin wani irin tarnaƙi ne Dikko ke haddasa musu? Ba su taɓa cewa na yi wa hukuma rashin ɗa'a ba, sai dai suna cewa ina adawa da tsarin da riƙon ƙwarya ke tafiya a kansa. Shin za mu ci gaba da kasancewa a ƙarshen tsarin riƙon ƙwarya ne har abada? Waye ke fatan ganin ƙasa ta dawwama akan hakan a yanayi na riƙon ƙwarya wanda sam baya da alƙibla?
Kalaman limamin addinin Islama kuma ɗaya daga cikin masu adawa da salon mulkin sojin ƙasar Mali, Imam Dikko kenan. To jam'iyyar adawa ta Lefaso Otar a Burkina Faso ta ce kaman da jami'an tsaro suka yi wa jagoranta Ablassé Ouédraogo tare da tasa ƙeyarsa zuwa fagen daga domin ya taimaka musu wajen yaƙi da 'yan ta'adda ba komai bane face sata da kuma yin garkuwa da shi. Cikin sanarwar da ta fitar a baya-bayan nan, jam'iyyar ta buƙaci da a gaggauta sako Ablassé ba kuma tare da gindaya wani sharaɗi ba. Ana da ya kyautata zaton cewar sojin Burkina Faso sun tasa ƙeyar jagoran 'yan adawar zuwa fagen daga ne duk kuwa da cewar shekarunsa sun kai 70, saboda yawaitar caccakarsa da yake yi kan cewa sun gaza shawo kan matsalolin tsaron da suka addabi ƙasar ta Burkina Faso. To ana sauraron waɗannan labarun duniyar daga sashen Hausa na RFI. Jami'an 'yan sandan Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun daƙile gangamin masu zanga-zanga a babban birnin ƙasar wato Kinshasa a yau Laraba, bayan da hukumomin suka haramta gudanar da wato tattakin da nuna adawa da sakamakon zaɓe a ƙasar mai fama da rikici. Abdurrahman Gambo Ahmad ya haɗa mana rahoto.
Fitattun 'yan adawa a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo mai fama da talauci sun buƙaci a gudanar da zanga-zanga bayan sun yi watsi da sakamakon zaɓen makon jiya, wanda ya gamu da jinkiri da kuma rashin tsari. Ministan cikin gidan ƙasar Peter Kazadi ya bayyana cewa gwamnatin ƙasar ta haramta gudanar da zanga-zanga saboda manufarta ta cutar da tsare-tsaren zaɓe. Sai dai duk da wannan gargaɗin hukumomin, 'yan adawa sun buƙaci magoya bayan su da su yi dandazo a kusa da majalisar dokokin ƙasar da ke Kinshasa domin gudanar da wani tattaki zuwa shalkwatan hukumar zaɓen ƙasar. An dai girke gwamman 'yan sandan kwantar da tarzoma a yankin a safiyar yau Laraba, kamar da yadda 'yan jaridar kamfanin dalancin labarai na AFP suka rawaito. 'Yan sandan sun harba hayaki mai sa kwalla kan masu zanga-zangar da ke goyon bayan Martin Fayulu, ɗaya daga cikin jagororin 'yan adawa, bayan sun yi cincirindo a shalkwatan jam'iyyarsu. Wasu daga cikin masu zanga-zangar sun ta ƙona tayoyi a kan hanyoyi.
To daga Jamhuriyar Congo sai kuma ƙasar Senegal, inda aka rufe karɓar takardun masu neman tsayawa takarar kujerar shugabancin ƙasar a yau Laraba, inda bayanai da ƙasar suka ce zuwa jiya Talata mutane 70 ne suka gabatar da takardun neman tikitin shiga fafatawa a zaɓen na shekara mai zuwa. Wasu majiyoyi sun ce zuwa lokacin da aka rufe karɓar takardun neman shiga takarar babban zaɓen na Senegal, akwai ragowar 'yan takara da dama da wakilansu da ba kai ga karɓar fom ɗin da suke ƙoƙarin miƙawa ba. A ƙarƙashin dokokin zaɓen Senegal, dukkanin 'yan takarar da aka karɓi takardunsu ba su da tabbacin samun tikitin shiga zaɓen da ke tafe har sai sun ga sunayensu cikin jerin waɗanda hukumar zaɓen ƙasar za ta wallafa nan da ranar 4 ga watan Janairu. Gwamnatin Gini ta ce jami'an kwana-kwana sun samu nasarar kashe mummunar gobar nan da ta tashi a babban defan adana man fetur ɗin ƙasar da ta kashe mutane 24 tare da jikkata wasu 454. Bayanai sun ce sai da gobarar ta shafe aƙalla kwanaki 9 tana ci kafin nasarar da aka samu wajen shawo wato wajen kawo ƙarshen ta. Baya ga hasarar rayukan da aka samu da ƙididdigar da aka fitar ta nuna cewa ibtila'in da wata fashewa ta haddasa ya lalata gine-gine akalla 800 waɗanda akasarinsu ke da nisan mita 500 daga inda gobarar ta tashi. Ministan harkokin wajen ƙasar Zambia Stanley Kakubo ya yi murabus a jiya Talata, sa'o'i bayan ɓullar wani hoton bidiyo da ke nuna wasu mutane biyu a yayin da suke tsaka da ƙirga tsabar maƙudan kuɗaɗe waɗanda ake kyautata zaton suna da alaƙa da ministan. Cikin wasikar da ya rubuta, ministan ya ce ya ajiye aikin nasa ne saboda zargin da ake cewar wata hulɗar kasuwanci mai cike da badakala ta kullu tsakaninsa da wani hamshakin attajirin ƙasar China. Daga sashen Hausa na Radio France International RFI aka saurari waɗannan labarin duniyar. Sai kuma labarin wasanni tare da Shamsiya Haruna.
To na gaishe da ai kaftin dai kai ne dai
wannan. Ai kaftin ɗin da kin san ke kike riƙewa Onana wato mataimakiya.
Ban ce kamun wannan fatan ba.
To Onana, to shi me ya samu Onanan?
Ai ka san banda dan dai shekaran jiya da Onana dan tabuka katabus.
Eh, ai dama kin san yana ƙoƙari, gani ne ba a yi.
Wanne ƙoƙari da ya bari ake zira musu ƙwallo ko kuma ya fito tsakiyar fili. To Onana dai yana can yana aiki za a ce a Manchester United, duk da cewar wasansu na jiya sun yi ƙoƙari ainihin, kaga sun ɗan matsa daga inda suke a saman teburin Premier.
Haka abin yake.
To Nura, Manchester City na dab da sayan dan wasan tsakiya na Argentina Claudio Echeverri daga River Plate a wata yarjejeniyar aro da ɗan wasan mai shekaru 17 har zuwa ƙarshen wato kaka ta Premier kenan. Inda Arsenal ta ce tana duba yiwuwar sayan dan wasan bayan Sporting Lisbon mai shekaru 22 Goncalo Inacio ɗan ƙasar wato Portugal a watan Janairu, wanda farashinsa rahotanni ke cewa ya ta sama euro miliyan 60.
Haka.
Daidai lokacin da ita ma Liverpool ta sanya idanu kan shi wannan dan wasa na ƙasar Portugal.
Haka.
To anan kuma an danganta ɗan wasan gaba na Sporting Lisbon Victor Gyökeres da Arsenal da Chelsea a watan Janairu, amma ɗan wasan mai shekaru 25 ɗan ƙasar Sweden wanda a baya ke taka leda a Coventry City ya ce yana son ya ci gaba da zama a kulob ɗin na Portugal har ƙarshen kakar wasa ta bana. Inda Tottenham ta ce ta shirya biyan sama da euro miliyan 25 domin ɗaukar ɗan wasan tsakiyar Belgium Arthur Vermeeren mai shekaru 18 daga Royal Antwerp. To nan kuma ƙungiyar Lille ta Ligue 1 ɗin ƙasar Faransa kenan ta yi tayin tsohon ɗan wasan Ingila da Manchester United Jesse Lingard mai shekaru 31.
Kin san shi ma da yana cikin matasan da ake ganin lalle karansa zai kai tsaiko a duniyar ta maula, to amma kuma sai aka fuskanci koma baya kamar irin su Dele Ali.
Kamar irin su Dele Alli. To sai dai duk da haka ana ganin Brexit na iya lalata damarsa na tafiya, saboda ƙungiyoyin Faransa wato an yarje musu su sayi 'yan wasa huɗu ne a ƙasashen da suke ba mambobin ƙungiyar tarayyar Turai ta EU ba. Kuma kaga ai a Ingila ba ta cikin EU a yanzu haka. Saboda haka sun riga sun cike wancan gibi na 'yan wasa huɗu. To Manchester United ta ce za ta fara zawarcin ɗan wasan gaba na Netherlands Joshua Zirkzee mai shekaru 22 wanda aka kiyasta kuɗinsa sama da euro miliyan 26. Kuma wannan ɗan wasa dai ya ci ƙwallaye bakwai a wasanni 17 da ya buga wa ƙungiyar Bologna ta Serie A a wannan
To barin dakatar da ke.
To ina godiya Nura Ado Suleiman.
Yanzu kuma sai sharhin jaridu tare da Zainab Ibrahim.
To barka da wannan lokaci, Nura Ado Suleiman. Sharhin jaridun zai soma da jaridar Compass da ake wallafawa a Indonesia. Ta yi sharhi game da yawan haɗuran da suka faru a sassan ƙasar cikin shekarar 2023 ɗin nan, inda ta ce lardin gabashin Java ke da kaso mafi yawa na yawan haɗuran da suka faru a ƙasar. Jaridar ta ruwaito daraktan da ke kula da harkokin sufuri a ƙasar ta Indonesia, Jasa Raharja Rivan ne ya bayyana hakan a yau Laraba, inda ya ce duka-duka haɗura 116 ne suka faru a shekarar nan, kuma a gabashin Java kawai haɗura 25,000 ne suka faru. To daga nan sai Madagascar da jaridar Tribune ta yi sharhi game da yadda ake ci gaba da samun ruɓanyawar farashin shinkafa a kasuwannin ƙasar, inda ta ce yanzu haka kowane kilo ɗaya na shinkafar cikin gida akan 3,700 kuɗin ƙasar ake siyarwa. Jaridar ta ce ba sabon abu ba ne fama da hauhawan farashin kayayyaki a irin wannan lokaci, musamman da ake gudanar da bukukuwan ƙarshen shekara. To sai dai na ɓangaren abinci ne ya fi ɗaukar hankali. Jaridar Tribune ta ce Madagascar da ta shahara wajen shiga da shinkafa daga waje, ta rage yawan shinkafar da take shiga da ita saboda ci gaba da faduwar darajar kuɗin ƙasar, ga kuma matsalar sauyin yanayi da ake fargabar za ta fuskanta cikin makonni masu zuwa, baya ga matsalolin siyasa da na tattalin arzikin ƙasashen waje da ke shafar kasuwannin duniya. To da wannan zamu leƙa Mozambique da jaridar Noticias ta rawaito batun mutuwar wasu mutane biyar 'yan gida guda daga lardin Tete a cikin wata rijiya da ruwan cikinta ya gurɓace. Kamar yadda jaridar ta rawaito, lamarin ya faru ne lokacin da mai gidan ya shiga dan yasar rijiyar sai ya makale. Daga bisani ɗiyansa huɗu duka maza suka shiga domin ceto shi, amma su ma nan suka gamu da ajalinsu. To sai tarayyar Najeriya da jaridar Daily Trust ta yi sharhi game da gobarar da ta laƙume kasuwar Gwarzo da ke ƙaramar hukumar Gwarzo a jihar Kano, inda ta ce 'yan kasuwa da dama ne suka yi hasarar miliyoyi a faruwar iftila'in. Jaridar Daily Trust ta ce kakakin hukumar kwana-kwana na jihar Kano, Saminu Yusuf Abdullahi, da ya yi bayani game da irin hasarar da aka tafka a wannan kasuwa, ya ce babu wanda ya mutu ko ya jikkata a gobarar, sai dai tuni 'yan kasuwan da iftila'in ya shafa suka roƙi gwamnati ta agaza musu. To bari makarkare da jaridar Punch duk dai a Najeriya. Ta ruwaito akalla mutane 25 suka rasa rayukansu biyu bayan fashe-fashen da ya faru a wani wuri da ake tatsar mai ba bisa ka'ida ba a karamar hukumar Ogba Egbema Ndoni da ke jihar Rivers. A cewar jaridar Punch, lamarin ya faru ne a Lahadin da ya gabata bayan wasu matasa suka fasa wani bututun mai mallakin ɗaya daga cikin manyan kamfanonin mai da ke jihar ta Rivers. Sannan suka yi ta ɗibar man da bokitai da galaluwa, daga bisani iftila'in ya faru. To abin da ya sawaka kenan, godiya nake.
To an gaishe da Zainabu Abu. Rahoton da wani kamfanin mai mai zaman kansa ko kuma wani kamfani mai zaman kansa da ke lura da harkokin tsaro a Najeriya da ake kira da Beacon Consulting ya fitar ya bayyana cewa cikin watanni shidan farko gwamnatin shugaba wato cikin watanni shidan farkon gwamnatin shugaba Tinubu an samu hare-hare akalla 4,258 waɗanda suka yi sanadin rasa rayuka 5,691 baya ga garkuwa da wasu mutanen 2,719. Muhammad Kabiru Yusuf na ɗauke da ƙarin bayani a wannan rahoton.
Malam Kabiru Adamu shugaba ne a kamfanin lura da harkokin tsaron, kuma ya ba da alkalma kamar haka.
An samu matsaloli na tsaro 4,258 a waɗannan hare-haren sun kai ga mace-mace 5,691, sannan kuma sun kai ga kama jama'a don karɓan kuɗin fansa 2,719.
Malam Munir Muhammad cewa ya yi wannan batu gaskiya ne, domin a cewarsa shi ga ne ba jiyau ba.
Duk Monday baka isa ka wuce na ko kawai kai. Ai na ja ƙwaya ba zan dawo ta hanya. Aka ce ranar Litinin ba za mu fita wurin ba saboda Biafra sun ma mutane wani. Dole muka shiga jirgin sama muka biyo ta Abuja. To haka za a ci gaba da wannan tsaro? Tsaro wala in ji Bafulatani.
A cewar Alhaji Musbahu Abba, wanda shi ma ya gasgata rahoton, kullum wannan matsala ta tsaro na ƙara ƙaruwa ne, inda ya bada misali da cewa.
Wannan rahoto da wannan ƙungiya ta fitar na game da rashin tsaro da yake faruwa a Najeriya da kashe-kashe, wannan gaskiya ne. Dan a Plateau State, Jos, an kashe sama da mutum 116, kuma a nan Jibiya ma cikin Katsina State an kashe sama da mutum 14. To sai gashi abin kullum ta'azzara yake daɗa yi. Abin da zai faru gobe ya fi na yau, abin da zai faru jibi ya fi na gobe.
Wani masanin tsaro da bai so na ambaci sunansa ba ya bayyana wasu daga cikin dalilan da suka sa matsalar tsaron ta ƙara kamari.
Ka duba wutan da sojoji suke musu can wajen tafkin Chadi kenan, ya sa mutanen nan sun dawo wani wurin da ake faɗa Alagarno Forest. Daga Alagarno Forest kuma suna tsallakowa har su zo a can wajen su Dambuwa, wajen su Ajigin, a wajen su Yobe can wurin. So in ka duba kwanakin nan wajen wata 2 ko wata 3, attack ɗinsu ya sake zama ba kaman na da da suka yi shiru ba.
Sai dai a cewar mai sharhi kan lamarin su shafi tsaro Dr. Yahuza Ahmad Getso, akwai buƙatar haɗa hannu waje guda, sannan sai dole shugabanni sun ji tsoron Allah in har ana son fitar da a'i daga rogo.
Shugabanni su ji tsoron Allah kuma su tuna cewar akwai makoma, sabunta tsarin tsaro kuma a yi da gaske, kawo ƙarshen yaƙi da cin hanci. Macinta mu sani cewar matsalar tsaro matsala ce da ta shafi kowa da kowa, kuma sai an haɗa hannu da ƙarfe sannan za a iya kaiwa gaci don a yi abin da za a fidda a yi daga rogo.
Amma ministan tsaron ƙasar Badaru Abubakar cewa ya yi gwamnati za ta fito da sabbin dabarun yaƙi da ta'addanci domin cimma nasarar yaƙi da take ta'addanci a ƙasar.
We are working very hard and God's willing.
Muna aiki tukuru kuma kamar yadda aka sani akwai niyyar ƙara ƙwazo da himma wajen gudanar da aikinmu. Kuma in Allah ya so za mu fito da sabbin hanyoyi da kuma dabarun da za mu tunkari ƙalubalen da ke gabanmu domin samun kawo ƙarshen duk wani aikace-aikacen 'yan ta'adda da ayyukan ta'addanci.
To end the insurgency and terrorism.
Fiye da shekaru 16 dai Najeriya na fama da wannan matsala ta tsaro. Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
To a dai Najeriya, sakamakon da Jim Obazee, wanda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya naɗa domin binciken yadda tsohon gwamnan babban bankin ƙasar Godwin Emefiele ya gudanar da ayyukansa ya fitar, na ci gaba da haifar da muhawara a tsakanin jama'a. To da dai bankin na CBN ya fitar da wata sanarwa da ke yin kira ga jama'a da su kwantar da hankulansu, domin kuwa babu abin da zai shafi kudadensu da ke ajiye a bankunan da rahoton mai binciken ke cewa an tafka kurakurai wajen sayar da hannayen jarinsu. Abdulkarim Ibrahim Shikal ya zanta da wani masanin tattalin arziki, Shaibu Mikati, game da wannan rahoto da kuma abubuwan da ya kunsa.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba za mu iya cewa ya yi kuskure ba don ya naɗa wasu ko wasu jami'ai don su binciki wani ko wata ma'aikata ko wasu wanda suka tafiyar da gwamnati gabanin shi ya zo. Amma babban abin da yake tayar mana da hankali shi, yaya za a yi a ce an naɗa wani mutum ɗaya tilo wai shi ne zai yi binciken babban bankin Najeriya? Tunaninmu ya kamata a ce shugaban ƙasa ya ɗauki kamar mutum 15 ko 11 ko ma mutum bakwai. Ka samu lauyoyi, ka samu akanta, ka samu wanda suka san harkar bincike, ka samu ababe da yawa ko injiniyoyi.
Idan na fahimce ka, wato binciken baya da matsala, illa kawai watakila irin mutanen da ake cewa su yi binciken ba za su iya yin sa kamar yadda ake buƙata ba.
Hakika ba su wadata ba, kuma ba za su iya wannan aikin kamar yadda ya kamata a yi ba.
Idan har mun fahimci waɗannan kalaman naka, sakamakon anya zai karɓi kuwa?
Shugaban kasa zai iya karɓan report ɗin tun da dama shi ya san manufan da ya sa ya kafa mutum ɗaya ce wannan bincike. Amma abin da ya kamata duk masu sauraro kuma mu 'yan Najeriya mu fahimta, ba fa kara zuba muke ba. Akwai ka'idoji kuma akwai kotu. Saboda haka mai bincike zai iya cewa ya yi bincike ya zartar da hukunci kaza ko ya gano kaza ko ya gano kaza. Amma wanda ake zargi suna da damar su je kotu kuma za su je kotu.
Bari mu yi dubi a game da wasu daga cikin abubuwan da shi mai binciken yake faɗa. Na farko, ya yi zargin tsohon shugaban babban bankin Najeriya a Godwin Emefiele da buɗe wato asusun ajiya ɗaruruwa ta hanyar da bata dace ba. Kai ka yarda da waɗannan abubuwa da ake faɗa?
Na yi aikin banki shekaru ɗaiɗai 35. Ai ina ƙara jaddada maka yadda duniya ta zama bai ɗaya, ba zai yiwu a ce wai mutum ɗaya ya buɗe asusu da bankuna ɗai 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 har 593 ba tare da an gano ba.
Idan ba wanda ya mayar da hankali a kai sai a wannan karon mai binciken ya ce ya gano fa?
A'a, ai yanda na'ura mai aiki da ƙwaƙwalwa take yi.
Ba zai yiwu a ce wani bai mai da hankali ba. Yanzu kana zuwa banki ka je ka ce za ka buɗe account, za a ɗauki hoton yatsunka, zanen da Allah ya zana a yatsunka kai kaɗai kake da wannan, duk duniya ba wanda suke da zane guda biyu a yatsunsu iri ɗaya.
Wani ɓangare na rahoton shine batun sayar da hannayen jarin wasu bankuna masu girma a Najeriya. Ma'ana ba a gano cewa akwai kurakurai a cinikin ba sai a wannan karo.
Shi mai bincike yake ganin akwai kurakurai. Duk da ba mulkin soja muke ba, a gwamnatin soja sai a ce wani ya yi laifi, ku je ga kotu an ku je ku kulle man shi. Ma'ana ba ma wani ana son a yi wani adalci ba ne, je ku kulle shi. To ina ganin kusan abin da ake ƙoƙari a yi kenan. Inda an shirya bincike na Allah ta'ala, babu shakka Emefiele ya tarka kurakurai, amma ababen da suke fitowa yanzu daga bakin shi Obaza mai binciken nan, hankali ba zai ɗauka ba.
To daga ƙarshe, Malam Shu'aibu Mikati, a irin wannan yanayi, wannan sakamakon da kuda na wucin gadi ne, wani tasiri zai yi akan kasuwar tattalin arziki?
Afka mu ne cikin bala'i. Mutane suna iya jin tsoro su je su kwashe hannayen jarin su ko kuɗaɗen su ko ajiyan su a wajen bankunan nan. Saboda haka in suka yi haka kuma bankunan suna iya durƙushewa. Idan banki kamar Union Bank ya durƙushe, kawo bala'i ga tattalin arzikin Najeriya.
To Malam Shu'aibu Mikati, masanin tsarin tattalin arziki a Najeriya, muna godiya sosai.
Tattaunawa tsakanin Abdulkarim Ibrahim Shikal da masanin tattalin arziki a Najeriya Shu'aibu Mikati. To yanzu kuma za mu je ga maimaicin kanin labaran duniyar da aka saurara. An ji cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin gudanar da bincike don zaƙulo waɗanda suke da hannu a munanan hare-haren da 'yan ta'adda suka kai a wasu garuruwan jihar Filato, inda suka kashe mutane fiye da 100. A gwamnatin jamhuriyar Nijar za ta sake nazarin baki ɗayan yarjejeniyoyin tsaron da suka rage tsakaninta da ƙasashen Turai. An kuma ji cewa 'yan sandan jamhuriyar Congo sun daƙile yunkurin 'yan adawar ƙasar na gudanar da zanga-zangar nuna rashin amincewa da sakamakon zaɓen shugabancin ƙasar da aka yi a makon jiya. Idan Allah kai mu zagaye na gaba, za a ji cewar Isra'ila ta yi ikirarin yaƙin da ke wakana tsakaninta da mayaƙan Hamas a Gaza zai fa ɗauki tsawon watanni kafin a dakatar da shi, yayin da hukumomin duniya ke bayyana fargabar taɓarɓarewar halin kuncin da fararen hular wato Falasɗinu ke ciki. To yanzu kuma za mu sarara da wannan.
Zuciya ta daina bala'i, dawo da
Gari yayi zafi, masoyi dawo dawo.
Dawo da.
Wai go juyo, zuciya ta daina bulayi, dawo da. Gari yayi zafi, masoya dawo dawo. Wai go juyo, zuciyar kuna ta bulayi, dawo da.
Ina da aboki ni da shi ba ma saba ba.
Dawo dawo.
Wurin ƙauna ta bige na ba gefe ba.
Dawo dawo.
Raina ban san shi soyayya ban raina ba.
Dawo dawo.
Sadaukarwar so yayi min baya shayi, dawo da.
Gari yayi zafi, masoya dawo dawo. Wai go juyo, zuciyar kuna ta bulayi, dawo da. Yaya a gurina a hakika kin yi karanta.
Dawo da.
Kin sa na saba da saurayin da ke da nagarta.
Dawo da.
Ƙarshe kin koma sansa sai na samu fahimta.
Dawo da.
Kin bar ni da kunci a cikin raina ya tsumayi, dawo da. Gari zafi, masoya dawo dawo. Wai go juyo, zuciyar kuna ta bulayi, dawo da.
Na kyautata niyya gunta ne kwaban komawa.
Dawo dawo.
Kai ɗai ta ka bege a cikin rai ta ya ajewa.
Dawo dawo.
Taho ka kula ta sahibi gwani ɗan baiwa.
Dawo dawo.
Rantsa idan ka kai kaɗai take yin yayi, dawo da.
Gari zafi, masoya dawo dawo. Wai go juyo, zuciyar kuna ta bulayi, dawo da. Ni gunka na dawo, saurayi taho ka kula ni.
Dawo dawo.
Kuskure ni na yi ma sahibi ka zam yafe ni.
Dawo dawo.
In kai mini nisa zuciya tana yin rauni.
Dawo dawo.
Barkan wata da aboki ya ka masoyi, dawo da. Gari.
To madalla.
RFI.
Isra'ila ta ce yaƙin da ke wakana tsakaninta da Hamas a Gaza zai ɗauki tsawon watanni kafin a dakatar da shi, yayin da hukumomi na duniya ke bayyana fargaba kan taɓarɓarewar halin da fararen hular Falasɗinin ke ciki da kuma yadda ɓangaren lafiya ya durƙushe. Babban hafsan sojin Isra'ila Herzi Halevi, wanda ya bayyana haka yayin wani taron manema labarai, ya ce za a shafe watanni da dama kafin a kawo ƙarshen yaƙin da suke gwabzawa a Gaza. To ko yaya masana siyasar duniya ke kallon wannan barazana da ake tunkara? Farfesa Kamilu Sani Fagge daga Jami'ar Bayero a Kanon Najeriya ya yi tsokaci a kai.
Abu ne wanda na farko dai ya nuna cewa ita Isra'ila yadda da ta yi zaton wannan abu ƙarami ne za ta iya murƙushe shi a cikin ɗan lokaci ƙanƙani, yanzu ta fara gano cewa abun yana da wahala. Tana magana ne da harshe domin yanda duniya ta mata ca saboda irin cin zali da take yi a gurin kuma ƙasashen duniya, wanda yanzu ya ta'allaka cewa kisan kiyashi ake yi a Falasɗinu, da haka tana so ta nuna cewa ai da soja take yaƙi. Da haka dai wannan batu nata cike yake da siyasa ta ƙasa da ƙasa, ta karya lagon da ake magana cewa cin zali take yi, ta nuna cewa yaƙi ne take yi don kare kanta da kuma yaƙi da wa'anda suke ta'addanci kamar yadda take nunawa a idon duniya.
Farfesa Kamilu Sani Fagge. To sabbin alkalman da ma'aikatar lafiyar zirin Gaza ta fitar sun nuna cewar yawan mutanen da Isra'ila ta kashe a har-haren da take ci gaba da kaiwa da zummar murkushe mayaƙan Hamas ya karu zuwa Falasɗinawa akalla 21,110. Ma'aikatar lafiyar ta kuma kara da cewar yawan Falasɗinawan da suka jikkata a zirin na Gaza ya kai 55,243. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana tsohuwar ministar kuɗin Netherlands a matsayin sabuwar shugabar kula da ayyukan jinƙai a zirin Gaza, wadda kuma za ta jagoranci aikin sake gina yankin na Falasɗinu da hararen Isra'ila suka ragargaza. Cikin sanarwar da ta fitar, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Kaag za ta fara aiki ne daga ranar 8 ga watan Janairun da ke tafe, inda za ta mayar da hankali kan tsara yadda aikin shigar da ƙarin kayayyakin agaji zuwa Gaza zai gudana. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yi tattaki zuwa Mexico a wannan Laraba da zumar tattaunawa da mahukuntan ƙasar akan matsalar bakin haure da ke matsayin babban ƙalubale ga gwamnatin shugaba Joe Biden a daidai lokacin da kakar zaɓe ke ci gaba da karatowa. Zainab Ibrahim na ɗauke da cigaban labarin.
Ziyarar bazata da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya kai Mexico a Laraban nan na zuwa ne sakamakon matsin lambar da jam'iyyar adawa ta Republican ta yi wa Biden kan batun matsalar kwararar bakin haure, kamar yadda ya amincewa majalisa zai yi idan ta amince da taimakon Ukraine. A kowace rana kusan mutane 10,000 ke ƙoƙarin tsallake kan iyakar kudancin Amurka da nufin shiga ƙasar ba bisa ka'ida ba, kusan kaso biyu na adadin bakin hauren da ake samu kafin ɓullar annobar corona. Haɗe da wani sabon kaso na dubban mutane da tun a Lahadin da ta gabata ne ke takawa da kafa daga kudancin Mexico. Babu shiri hukumomin da ke tsaron kan iyakar Amurka suka dakatar da wasu daga cikin dokokin da aka gindaya na tsallake kan iyakar ƙasar domin mayar da hankali akan dandazon bakin hauren da ke ƙoƙarin shiga cikinta. Shugaban Mexico Andrés Manuel Lopez ya amince da batun aika Blinken zuwa Mexico domin tattauna matsalar bakin haure da ke zama babban ƙalubale ga gwamnatin Amurka.
Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce Ukraine ta lalata ɗaya daga cikin manyan jiragen ruwanta na yaƙi yayin wani farmaki da dakaran ƙasar suka kai wa na Rashan a yankin Crimea. Rundunar sojin saman Ukraine ta ce bayanan sirrin da ta tattara sun bayyana cewar jirgin ruwan da ta kai wa farmakin na ɗauke ne da jirage marasa matuƙa da Rasha ke amfani da su wajen ƙaddamar da hare-haren makamai masu linzami a birnin Kiev da sauran sassan wato ƙasar Ukraine. Jam'iyyar adawa ta Lefaso Otar a Burkina Faso ta ce kamun da jami'an tsaro suka yi wa jagoranta wato Ablassé Ouédraogo tare da ta sakeyarsa zuwa fagen daga don taimakawa wajen yaƙi da 'yan ta'adda ba komai ba ne face sata da kuma yin garkuwa da shi. Cikin sanarwar da ta fitar a baya-bayan nan, jam'iyyar ta Lefaso Otar ta buƙaci da gaggauta sako Ablase ba kuma tare da an gindaya wani sharaɗi ba.
Ana dai kyautata zaton cewar sojojin Burkina Faso sun tasa ƙeyar jagoran 'yan adawar ne zuwa fagen daga, duk da cewar shekarunsa sun kai 70, saboda caccakarsu da yake yi kan cewar sun gaza shawo kan matsalolin tsaron da suka addabi ƙasar ta Burkina Faso. To a Senegal kuwa, an rufe karɓar takardun neman tsayawa takarar kujerar shugabancin ƙasar a yau Laraba, inda bayanai suka ce ya zuwa jiya Talata mutane 70 ne suka gabatar da takardun. Wasu majiyoyi sun ce zuwa kuma lokacin da aka rufe karɓar takardun neman shiga takarar babban zaɓen na Senegal, akwai ragowar 'yan takara da dama tare da wakilansu da ba a kai ga karɓar fom ɗin da suke ƙoƙarin miƙawa ba. Ƙarƙashin dokokin zaɓen Senegal dai, dukkanin 'yan takarar da aka karɓi takardun nasu ba za su samu tabbacin samun tikitin shiga zaɓen da ke tafa ba har sai sun ga sunayensu cikin jerin waɗanda hukumar zaɓen ƙasar za ta wallafa a ranar 4 ga watan Janairu. Ga sashen Hausa na Arafa ya ka saurari waɗannan labarin duniya. Sai kuma labarai na tattalin arziki tare da Nasir Sani.
To sanda aiki. To za mu fara labarin tattalin arzikin namu ne da wani wato wasu rahotanni da suka bayyana cewa masu kutse ta kafar yanar gizo kenan, wato hackers kenan a turance, sun saci dala biliyan 2 a harkar kuɗaɗen yanar gizo da aka fi sani da cryptocurrency a cikin shekara ta 2023 kenan da muke bankwana da ita. Ko da shike an samu raguwa daga adadin da aka sata a shekara ta 2022 kenan da ta gabata, wadda ya kai dala biliyan 3 da miliyan 800.
Eh, dama ka san babban abin da ya sa, ko in ce daga cikin batutuwan da ya sa za ga gwamnatocin ƙasashen duniya, musamman manyan nan na Turai da ma na Afirka, suke adawa da su waɗannan kuɗaɗe, shine tsarin yadda ake tafiyar da su da kuma baiwa kuɗaɗen tsaro, ta yadda za a baiwa masu irin waɗannan kuɗaɗe kariya ba tare da an yi musu zamba cikin aminci ko kuma an yi musu sama da an
Wato dai a taƙaice, in na fahimce ka, bai gama inganta ba tukuna.
Yawwa, akwai dokoki da ake ƙoƙarin a ga an tsara domin ka ga ya zama karɓaɓɓe tamkar kuɗaɗen dai da aka saba da su.
To shikenan. To a cewar rahoton dai, wannan sata ta wata wato wata manuniya ce da ke nuni da cewa matakan da aka ɗauka a baya ma sun yi tasiri, tunda har an samu raguwar abin da aka sata daga shekara ta 2022 zuwa wannan shekara ta 2023. To sai wani labari da ke cewa kimanin kashi 37 cikin 100 na naira biliyan 63 da 'yan ɗoriya da aka ware wa ma'aikatar sufurin jiragen sama za a yi amfani da su ne wajen gyaran manyan filayen jiragen saman na ƙasar da suka lalace a Najeriya. Gwamnatin tarayyar ƙasar dai za ta kashe kimanin naira biliyan 23 ne da 'yan ɗigai wajen gyaran filayen jiragen saman a faɗin ƙasar a shekara mai zuwa, kamar da ta bayyana. Sai dai kuma cikakkun bayanan na kunshe ne a cikin kasafin wato kundin shekara ta 2024 da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gabatar ga wato 'yan majalisu. Har ila yau, Najeriya dai za ta wato ta sanar da cewa za ta fara samar da iskar gas ga ƙasar Afirka ta Kudu a cikin rubu'in farko na shekara mai zuwa kenan ta 2024.
Wata hanyar samun kuɗaɗen shiga ta sake
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. To shugaban kamfanin samar da makamashin na Riverside LNG da ke Najeriya ne, David Ige, ya bayyana hakan a wata hira da ya yi da manema labaru a Abuja. A cewarsa, yanzu haka ƙasashen biyu sun fara tattaunawa kan haɗin gwiwa game da abin da ya shafi makamashin da za a yi musu safara. Dama dai farkon wannan shekara kamfanin Riverside ɗin na LNG ya shiga yarjejeniyar haɗin gwiwar fitar da iskar gas tare da Johannes Schuetze Energy Import na ƙasar Jamus. To kaga dai an samu ɗoriya kenan akan wancan na baya kenan.
Haka.
To an koma hada-hada a kasuwar hannayen jari ta Libya a babban birnin ƙasar bayan shafe fiye da shekaru 9 a rufe saboda yanayin siyasa da kuma tsaro na ƙasar.
Da kuma tsaro, ai musamman ma tsaron.
To kaga ku 'yan hannayen jari sai ku shiga ciki kenan.
Ina tukunna.
To Firaministan gwamnatin haɗin kan ƙasar Abdulhamid Albaiba da shugaban hukumar gudanarwar kasuwar Bashir Muhammad Ashur tare da wasu jami'ai ne suka yi wato sun yi ta shelanta wannan batu saboda dai kasuwar ya zamanto ta kama aiki haikam.
Kasuwar hannayen jarin kuma za a riƙa wato gudanar da ita ne a birnin Benghazi na Libya, inda ake sa ran a ci gaba da kasuwanci a mako mai zuwa, a cewar wata majiya mai ƙarfi.
To ina ga za mu dakatar da kai Nasiru Sani, muna godiya.
To sannu da aiki.
Yanzu kuma lokaci yayi da za mu je ga ra'ayoyin masu sauraro.
Masu sauraron sashin Hausa na gidan Rediyon Faransa International, barkanku da wannan lokaci. Nasiruddin Muhammad ke farin cikin sake saduwa da ku cikin wani sabon shirin ra'ayoyin ku masu saurare. Kamar yadda kuka ji a cikin labaran namu, mun ba ku damar bayyana ra'ayoyinku kan abubuwan da suka fi burge ku da kuma waɗanda suka kasance na asha a gare ku cikin wannan shekara da ke dab da kawo ƙarshe. Wannan shine maudu'in da muka ba ku damar tofa albarkacin bakinku a kai. Za mu fara da malami na farko wanda zai fara da gabatar da sunansa.
Radio Faransa, mai magana Muhammadu Fullo daga Mashiyo, ƙaramar hukumar Fune a jihar Yobe a tarayyar Najeriya. Yauwa, Allah ya kawo mu ƙarshen shekara. Allah sa shekaran da za mu shiga mu shiga ci a sa'a, mu shiga gaba da addu'a Allah kawo mana ƙarshen matsalolin da muka fama da shi a cikin wannan shekaran da za mu yi bankwana da shi. Mu shiga gaba da addu'a Allah kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana da tsadar abinci ma mu shiga gaba da addu'a Allah kawo mana ƙarshen sa a wannan sabon shekaran da za mu shiga. La sa mu shiga a lafiya, la sa mu shiga lafiya, mu shiga gaba da addu'a. Sunana Muhammadu Fullo daga Mashiyo, ƙaramar hukumar Fune a jihar Yobe a tarayyar Najeriya. Radio Faransa, ku tashi lafiya.
Radio France International, kuna magana da Hashim Tsamama ne a kiran kuna daga nan garin Tansile a Bala Filinge, Jihar Tillaberi a Jamhuriyar Nijar. To lalle ya rufi hakikanin gaskiya shekara wagga da muke ciki mai shirin karewa, sai dai mun fatan alheri ka Allah shi maimaita mana irinta, tunda mun ga abubuwan da sun ka faru na istila'i daban-daban a cikin duniya, musamman dai ƙasar mu ta Nijar mun yi asara ta sojoji da talakawa da kuma masu garuruwa. Lalle dai sai dai mu ce dai ka Allah shi maimaita mana irin ta, Allah sa ga shekara dai da za mu shiga Allah ya kawo mana kwanciyar hankali da ci gaban ƙasar mu a nan Nijar da duniya baki ɗaya. Radio Faransa ne muku fata alheri, mai magana Hashim daga nan garin Tansilai a Bala Filin Jihar Tillaberi a Jamhuriyar Nijar. A tashi lafiya.
Sunana Mustapha Bayan Mega daga nan Gusau, jihar Zamfara, tarayyar Najeriya. Shekara ta 2023 tana ban kwana. Lalle lalle shekara ta 2023 za ta tafi ta bar mu da ɗimbin tarihi, ba za mu taɓa mantawa da shekara ta 2023 ba. In ka duba tun daga canjin kuɗi da tsohuwar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta yi, talakawan Najeriya suka tsunduma cikin mawuyacin hali. Bola Ahmed Tinubu ya zo ya cire tallafin man fetur, aka ƙara tsunduma cikin tsadar rayuwa da shiga halin ha'ula'i, ga itila'i na rashin tsaro da ya addabi al'ummar Najeriya, ga nuna ƙabilanci daban-daban a sassa na faɗin Najeriya, ga harin bam na jirgin sama mara matuƙi da ya kai a Tudun Biri Igabi ta jihar Kaduna, aka kashe talakawa bayan Allah masu gabatar da bukukuwan maulidi waɗanda ba su san hawa san sauka ba. Shekara ta 2024 da za mu shiga, Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kawo mana gudunmuwa da ɗauki.
Gidan Radiyon Faransa, mai magana Asumana Abubakar Bahari, mutunan Tabo dake bayan tsanna. To lalle a wannan shekara ni abinda duk ya zame mini baƙin ciki shine tangarɗar da an kai ma dimokuraɗiyyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Sadauki Bazoum Muhammad. Ya zamanto an samu miyagun mutane tare da miyagun sojoji suka zo suka tsaida ci gaban da Nijar ke samu. To kuma abin farin ciki na sai ya zamanto ƙaryace-ƙaryacen da suka yi na cewa Nijar ba ta samu ci gaba ƙarƙashin jagorancin Bazoum da Muhammadu Isu, sai ya zan dukkan ayyukan da suka zo za su gwadi, wanda za su gwada mu mutane ayyuka na waɗanda Mahamadou Issoufou da Bazoum ka kiriye. Su dai ba su kireyin wani abu ba in dai ba wahala ba, waggo da sun kaɗa mutane ci sai an ji mun.
Radio Faransa International mai albarka, suna na Comrade Ahmad Afansi Bajoga, ina kiran ku daga nan jihar Gombe a tarayyar Najeriya. Hakika wannan shekara da ke mana bankwana, abubuwa da dama sun faru a cikin ta wanda sun kasance na farin ciki da bakin ciki da tausayi da ban al'ajabi da dukkan su kowane ma ya faru. Na farko daga cikin abin da ba za mu manta da shi ba a wannan shekara da ke mana bankwana shine akwai sauyin fasalin takardun naira da aka yi, wanda ya jefa al'umma cikin wani hali sosai sosai, wanda shine har yanzu muke ɗanɗana kuɗar mu dangane da shi. Na biyu kuma.
Akwai wato cire, akwai janye tallafin mai da shugaban ƙasa ya yi daga ranar da ya kama, da ya sha rantsuwar kama aiki. Akwai matsalar sace-sace, kashe-kashe, kidnappers da sauransu, wanda har yanzu suna daga cikin matsaloli na rashin tsaro da ke faruwa. To kuma uwa uba abin da ya faru a jihar Kaduna a ƙaramar hukumar Igabi a cikin Tudun Biri kan al'ummar da ke Maulidi. Hakika waɗannan suna daga cikin abubuwa da ba za mu manta da su ba.
Gidan Rediyo Faransa mai albarka, mai magana Bashir Garba Duka Maje, jihar Sokoto, garin Local Government. To gaskiya a ra'ayina a 2023 da take wucewa, magana gaskiya an haɗu da abubuwa na alkhairi da na shari. Muna fata dai 2024 take zuwa ta zo mana da alkhairin ce, sharrin ke cikin Ubangiji Allah ya kare mu. Na gode, mai magana Bashir Garba Duka, jihar Sokoto, garin Local.
Gidan Rediyon Faransa, mai magana Ibrahim Mai Wankin Hula a garin Mai Godiya a Kimba, jihar Neja. Babban al'amarin da yake ba za mu taɓa mantawa da shi ba a wannan shekara mai wucewa babu kamar zubar da jini da al'amari da ke kasancewa musamman arewacin Najeriya. Ba ma kamar ainihin wannan harin da sojoji suka kai wa masu taron maulidi a garin Tudun Biri. Wannan al'amari ne abin da yake har abada har illa ma sha Allahu wanda ba za mu taɓa mantawa da shi ba ne. Sannan kuma sai ƙauyukanmu da suke Zamfara, Katsina, Naija, Kaduna da yake kowane lokaci suna cikin halin ha'ula'i na kan rashin tsaro, to al'amarin da ba za mu taɓa mantawa da shi ba ne ba. Sannan kuma sai al'amari da ke kasancewa na tsadar abinci wanda yake ya zama masifa a Najeriya kuma ya zama bala'i a Najeriya, sai kuma ɓangaren man fetur da yake gashi da shugabanninmu dai babu tausayi akan ɓangaren samun sauƙin rayuwa.
Hassan Albasari Abu Afan Angon Fatima da ke nan cikin garin Potiskum, jihar Yoban, tarayyar Najeriya. To a zahiri na gaskiya wannan shekara mai karewa wasu abubuwa da ba za mu manta da su ba wanda suka faru da mu na farin ciki da ma na bakin ciki. To gaskiya a wannan al'amari dai na bana zan iya cewa ya zo kusan abubuwa wanda suka faru na bakin ciki kamar ya rinjayi na farin ciki din a nawa ra'ayin. Duba da za a ga cewa a wannan shekara mai karewa ne aka samu yiwuwar karuwar ɗaukan ɗalibai a jami'ai a nan Najeriya. A kuma cikin wannan shekara ne aka samu wannan ibtila'i na kai hare-hare ta ɓangaren sojoji kenan bisa kuskure akan farar hula. A wannan shekara mai karewa ne za ga cewa yanzu haka a wannan sati ma da muke ciki a jihar Filato ana ta kashe-kashe, ana ta tashi tashi na ana kashe al'umma. To nasara dai kwalli ɗaya ne wanda zan iya cewa an samu dangane da kisan Gwani a Isami na nan jihar Yobe, kuma an kaddamar da wannan hukunci a wannan soja shine kawai. Allah ya sa mu dace.
Rediyon Faransa, mai magana Baban Fatima Garnasko Gangan. Shekara ta 2023 za ta kai ƙarshe. Abin da muke tuna a cikin ta ya na bakin ciki ya fi yawa. An samu matsalar no cash, talaka ya wahala, iyakacin wahala, kuma aka zo aka shigo a sabon gwamnati da shigarta ta ce tallafin man fetur, talaka sun ƙara shiga wahala wadda yake har yanzu ana nan cikin ta. Ana cikin haka nan kuma aka koma bayan Allah bom suna molidi, aka koma kashe mana mutane, kuma ga sunan dai bakin ciki in wanga daga wani ka hitowa. Muna roƙon Allah wanga matsala da mun ka shiga Najeriya kada Allah ko maimaita mana ita. Shekara mai zuwa muna roƙon Allah sa ta zo mana da alheri, ba kamar wannan shekara da muke ciki ba ta kuncin rayuwa da bakin ciki da tashin hankali. A tashi lafiya gidan Faransa, ba tare da Baban Fatima Garin Nasko Gangan. Nagode.
Mai magana Abubakar Kawu Girgir. Babu shakka kwanci tashi gashi muna ban kwana da wannan shekara ta 2023, kuma kamar yadda sauran shekaru sukan zo da nasu ƙalubale, ita ma wannan shekara ta zo da irin nata ƙalubale. Kaɗan daga cikin ƙalubalen da ba za mu manta da shi ba a Najeriya akwai batun canjin kuɗi da aka yi da kuma cire tallafin man fetur. Babu shakka wannan abu ne da zai daɗe bai fita daga zuciya ko ƙwaƙwalwar ɗan Najeriya ba, ganin cewa abu ne da ya taɓa al'umma kai tsaye ko kuma yake kan taɓa al'umma. To amma muna fata shekarar da za mu shiga ta 2024 ta zame mana ta farin ciki da murna fiye da wannan shekara da muke ban kwana da ita, wanda aka yi rabi da rabi, wani ɓangaren kuka, wani ɓangaren kuma dariya. Allah ya ba mu zaman lafiya da ci gaba da wanzuwar tattalin arziki a ƙasarmu da ma ƙasashenmu na Afirka baki ɗaya. Na gode Radio Faransa International, ku tashi lafiya.
Kada a sha'afa, ana tare da sashen Hausa na gidan Rediyon Faransa International cikin shirin ra'ayoyin ku masu saurare.
Hakanan mai sauraro, kai ma za a iya damawa da kai ta hanyar bayyana mana ra'ayoyinka ta shafinmu na Facebook ko ta manhajarmu ta WhatsApp kan lamba kamar haka: +2347066356641. Sai kuma malami na gaba.
Radio Faransa, gidan radio mai albarka, mai magana Ibrahim Goni Gaji daga Maiduguri, Najeriya. Ba abin da za mu ci a shekara 2023. Mun ga takaici na cire tallafin man fetur ɗin nan, kayan abinci da kayan masarufi duka ba abin da bai ninka sau uku zuwa sau huɗu ba. Yanzu buhun masara guda tukunnan za ka saye shi sama da 40,000. To ba abin da za mu ci sai da mu ce kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma Allah ya jarrabe mu da ibtila'in gobaran Monday Market na Maiduguri. Shi ma gashi nan a kasuwa ga a shago na ko tsinke ban cire ba. Rumus wuta ya cinye. To ba abin da za mu ce sai dai mu gode Allah. Amma sannan abin farin cikin da za mu ce a yanzu maganan da muke yin nan, ko shekara bai baya cikin watanni gwamna Babagana Umara Zulum ya gina mana kasuwan. A yanzu a taƙaice kasuwan a buɗe. To wannan abin kuma na tuna yana mun farin ciki. To muna godiya ga Allah, muna godiya ga gwamnatinmu na Babagana Umara Zulum. Muna neman kuma taimako ya taimaka mana.
Sashen Hausa Radio Faransa International, Assalamu alaikum. Mai magana Ibrahim Mai Tireda daga nan Shawu, karamar hukumar Birnin Kudun jihar Jigawa. Hakikanin gaskiya wannan shekara ta 2023 da muke ban kwana da ita an mun abun farin ciki a cikinsa. A cikin wannan shekara wannan ba zan manta da shi ba, na samu karuwar yara guda biyu da Ali da Abubakar. Allah ya raya su, Allah ya musu albarka. Sannan kuma akwai abubuwa na bakin ciki da alhini wanda su ma za mu daɗe ba mu manta da su ba, bisa saɓanin hari da aka samu wannan sojojin Najeriya suka kai kan fararen hula masu bikin Maulidi a ƙauyen Tudun Biri na jihar Kaduna, wannan aka yi asarar rayuka sama da 100. To wannan ma zahirin gaskiya za a daɗe ba a manta da shi ba. Sannan kuma muna amfani da wannan dama muna jajantawa mutanen Filato wanda su ma aka sami tashin hankali a cikin wannan mako da muke cikin sa, wanda aka samu asarar rayuka su ma kusan sama da 100. To muna addu'a wannan sabuwar shekara da za mu shiga cikin ta, abubuwan kin da suke ciki irin wayannan Ubangiji Allah ya mana tsari da shi, alkhairan da ke cikin ta kuma Allah ya sada mu da su, Allah ya sada mu da su, Allah ya tsananin rayuwar da aka fuskanta a cikin wannan shekara Ubangiji Allah ya kawo mana saukin sa a sabuwar shekarar da za a shiga. Ibrahim Mai Tireda ne daga nan Shawu, karamar hukumar Birnin Kudun jihar Jigawa, da fatan za ku tashi lafiya.
Sashen Hausa na Radio Faransa International, sunana Kwamar Tiliyasu Yakuba Digawa daga jihar Bauchi a tarayyar Najeriya. To game da maudu'i da kuka ba mu mu tofa albarkacin bakinmu akan darussan da muka koya a cikin wannan shekara mai mana ban kwana ta 2023. Hakika mun koyi darussa da dama, musamman matsalar tsadar man fetur da tsadar kayan masarufi da ƙasarmu Najeriya ke fuskanta. Muna addu'a Ubangiji Allah ya sa wannan shekara da za mu shiga ta 2024 ya kawo mana sauƙin wannan matsala ta tsadar man fetur da kayan masarufi da kuma matsaloli na rashin tsaro da ƙasarmu Najeriya ke fuskanta da ma nahiyar mu ta Afirka baki ɗaya. Da ƙarshe muna addu'a Ubangiji Allah ya kawo mana ingantuwar tattalin arziki mai ɗorewa a Najeriya da zaman lafiya. Na gode sashen Hausa na Radio Faransa International. Sunana Kwamar Tiliyasu Yakuba Digawa daga jihar Bauchi a tarayyar Najeriya. Ku tashi lafiya, RFI, mun gode.
Mai magana mataimakin shugaban ƙungiyar mara jama'a Usman Manuka da kanan mai Rorot Funto a cikin jihar Kano da ke tarayyar Najeriya. Muna roƙon Ubangiji Allah sa wannan shekara ta 2024 da za mu shiga mu shige ta cikin sa'a. Dukkanin alkhairan da ke ciki Ubangiji Allah ka sada mu da su a shekara mai zuwa. Kuma abubuwan da suka faru a shekara ta 2023 ba ma fatan Allah ka ƙara maimaita mana irin su. Ganin an ga abubuwa da dama kama ga zaɓe, ga canjin kuɗi da hare-hare na ta'addanci, ga ƙuncin rayuwa da tsadar rayuwar ma da ita kanta ta ƙara ƙamari a cikin al'umma. Don haka ba ma fatan Ubangiji Allah ya ƙara maimaita mana irin wannan shekara ta 2023. Muna roƙon Allah sa shekarun da za mu shiga nan gaba in muna raye, Ubangiji Allah ka sada mu da alheran da ke ciki. Allah kuma ka ba mu zaman lafiya a ƙasarmu da ma duniya ma baki ɗaya. Na gode sashen Hausa na Radio France.
Rediyon Faransa mai albarka. Sunana Umaru Kambaya Wuri, unguwar Nasarawa bayan Nefa a cikin jihar Kebbi, Najeriya, da Alhaji Umaru Aliyu Takanikal Yabo ya wuri. Muna fara gabatar da godiya gare ku Rediyon Faransa da kuke ba mu dama muna faɗin albarkacin bakinmu. Babu shakka shekara ta 2023 ta wuce kuma ta bar mu cikin alhini da matsalolin rayuwa daban-daban. Kuma babu abin da ya fi bakanta mana rai cikinta kamar kai harin da sojoji suka masu taron Maulidi a jihar Kaduna. Kuma wannan shekara babu wani abin a zo a gani.
Gani wanda ya burge mu a cikinta. Fatan mu dai shekara ta 2024 mu yi ta cikin farin ciki da cikakken tsaro da kwanciyar hankali. Da ƙarshe, masu hikima sun ce Juma'a mai kyau tun daga Laraba ake gane ta. Daga Umaru Kambaya Wuri, unguwar Nasarawa bayan Nefa a cikin jihar Kebbi, Najeriya, da Alhaji Umaru Aliyu Takanikal Yabo ya Wuri.
To madalla. Da haka muka kawo ƙarshen shirin a yau, a madadin duk wanda kuka ji muryoyinsu a cikin shirin da ma sauran abokan aiki a nan sashen Hausa na gidan Rediyon Faransa International, musamman injiniyan namu a yau, Ibrahim Tukur Kefi da ya haɗa mana wannan shiri. Ni Nasiruddin Muhammad da na shirya na kuma gabatar ke cewa mu kasance lafiya.
To yanzu kuma sai maimacin kanin labaran duniyar. An ji cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin gudanar da bincike don zakulo waɗanda suke da hannu a munanan hararen da 'yan ta'adda suka kai a wasu garuruwan jihar Filato, inda suka kashe mutane fiye da 100. A gefe guda, wani rahoto da kamfani mai zaman kansa da ake kira da Beacon Consulting ya fitar a Najeriya ya bayyana cewa cikin watanni shidan farko na gwamnatin shugaba Tinubu an samu hare-hare akalla 4,258 wanda ya sanadin rasa rayuka sama da 5,000. An kuma ji cewa 'yan sanda a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun daƙile yunkurin 'yan adawar ƙasar na gudanar da zanga-zangar nuna rashin amincewa da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a makon jiya. A yankin Gabas ta Tsakiya kuwa, Isra'ila ta ce yaƙin da ke wakana tsakaninta da Hamas a zirin Gaza zai ɗauki tsawon watanni kafin a dakatar da shi, yayin da kuma a gefe guda hukumomin ƙasa da ƙasa ke bayyana fargaba dangane da taɓarɓarewar halin tagayyarar da fararen hula Falasɗinawa ke ciki a yankin, yayin da ɓangaren lafiya ya durƙushe. An kuma ji cewa sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yi tattaki zuwa Mexico a Larabar nan domin tattaunawa kan matsalar bakin haure da a yanzu haka dubbansu ke kwarara zuwa Amurka. To a madadin abokan aiki, musamman jagoran shirin Abdulkarim Ibrahim Shikal, sai kuma Ibrahim Tukur Kefi da ya sarrafa na'ura, Nura Ado Suleiman da na jagoranci karanto labarun duniyar daga sashen Hausa na Arafa yake cewa sai mun sake haɗuwa zagaye na gaba da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya da Nijar.